Alaihi wasallam ya rinka yin irin wannan alqunut ga waɗansu mutane a da, ya rinka kama sunayensu yana la'antar su a cikin sallah, domin saboda suna cutar da musulmai, suna ƙoƙarin cutar da addinin musulunci. Ƙarshe Ubangiji ta'ala ya saukar da aya ta laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun, wadda ta zanto ita ce ta hana shi ci gaba da irin wannan alqunut. To da haka sai malamai suka yi saɓani dangane da mas'alar a yau, idan mun samu wani na cutar da addinin musulunci, shin ya halatta mu sa shi a cikin alqunut ko ma cikin kowace irin addu'a mu ambaci sunansa ko bai halatta ba? Da yawa daga cikin malamai magabata suka ce bai halatta ba ka ambaci sunan mutum da sunansa, amma ya halatta a cikin rububi, a cikin taro, ka ce ya Ubangiji ka karya ka la'anci duk masu faɗa da addinin musulunci, ya Ubangiji ka karya ka la'anci duk masu cutar da al'ummar musulmai a duk inda suke. In ka faɗa haka a cikin sallah ko a wajen sallah, wannan ya halatta. Amma ka ambaci mutum da sunansa shine ba za ka yi ba, tunda manzon Allah na ambatan waɗansu da sunayensu kuma an hana shi. Ina fata an fahimta. To wannan shine yafi dacewa da daidai. Duk wanda za a la'anci shi, sai da a la'anci shi cikin rububi, amma ba za a kama sunan mutum ba, domin shari'a a hannun Ubangiji subhanahu wa ta'ala take. Ta iya wa ka la'anci mutum ka ambaci sunansa a yau, ka la'ance shi gobe kuma ya shiryu yana waɗansu ayyukan musulunci sama da naka. Ina fata an fahimta. Shi yasa cikin irin waɗanda manzon Allah ya ambaci sunayensu akwai waɗanda sun musulunta daga baya. Shine hikimar hana shi yin addu'a din game da su. Ina jin ba sai na tsawaita ba. Na biyu kuma wannan yana neman ƙarin bayani ne dangane da alqanut da ake karantawa na wuturi, cewa ka taɓa yin bayani, yana nufin ni, ka taɓa yin bayani a wani lokaci da ya wuce a baya cewa idan an tashi karanta alqunut a cikin wuturi bai dace ba limami ya rinka rera shi wajen karanta addu'o'in yadda yake rera ayoyin alqur'ani. To ina neman ƙarin bayani game da hakan, abin da ya faɗa kina a cikin tambayarsa. Wato shi alqunut iri biyu ne. Akwai alqunut na nawazil, wata musiba ta sauka a ƙasa. To irin wannan alqunut din ana yin shi a dukkan salloli guda biyar, kuma lokacin yin sa shine bayan limami ya ɗago daga ruku'i a raka'a ta ƙarshe kafin ya tafi sujada. A lokacin zai ɗaga hannu sama yana addu'a a bayyane, ko da sallar da aka yi ta ko ta azhar ce ko ta la'asar masu karatun sirrance, zai yin addu'a din mamuna cewa amin. Wannan shine alqunut na nawazil, idan wata musiba ta sauka a ƙasa ko wata annoba ta sauka ko ana jin tsoron saukarta, an ga alamunta, ya halatta a irin wannan alqunut din. Amma alqunut wanda ake na wutiri, shi kuma ana yin sa ne a raka'a ta ƙarshe ta wutiri, kuma lokacin yin sa shine bayan liman ya kammala karatu na sura a raka'ar kafin ya tafi ruku'i, lokacin zai daga hannu yayi wannan addu'a din. Shi alqunut na nawazil wanda muka gama bayanin sa ɗazu, ba da wata siga da aka iyakance cewa ita za ka yi amfani da ita lokacin da ka zo yin alqunut din. Za ka karanta addu'an ne gwargwadon buƙatar addu'ar, wata musiba ce ta taso, wata matsala ce ta taso wadda ta dace da wannan zamani, ita za ka furta, ba iyakance maka kalmomi da za ka yi amfani da su ba. Amma alqunut na wutiri wanda ake yi a cikin Ramadana, to shi kam kamar yadda na faɗa akan yi shi tun kafin a je sujada, bayan ka kammala karatu kafin ka tafi ruku'i, ba ma sujada ba. To wannan manzon Allah ya koyar da ɗaya daga cikin jikokinsa kalmar Allahumma hadini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma atait, wa qini sharra ma qadait, innaka taqdi wa la yuqda alayk. Kalmomi da manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar kenan. A wata riwaya akwai ɗan ƙarin waɗansu jumlolin uku ko huɗu ko wani abu makamancin haka, amma dai takaitacce ne ƙwarai da gaske. Shine kalmomin da mutum ke amfani da su lokacin da zai karanta wannan alqunut. Kuma tunda addu'a ce, mutum ba zai karanta ta ba a tsarin da yake karanta alqur'ani, tunda alqur'ani manzo Allah ya yi umarni a yi taghanni da shi, ya ce laysa minna man lam yataghanna bil qur'an, baya cikin mu wanda duk baya rera qur'ani. Wato ba a so ka karanta alqur'ani da yaranka da harshenka, sai dai ka karanta shi da larabcinsa, tunda Allah ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Qur'ani ne da aka saukar da shi da harshen larabci.
To da haka a cikin alkunut ko yau za ga abubuwan da mutane suke yi suna da yawa, in ma dai ya kasance an ƙara kalmomi da yawa har ma mutane sun kasa bambance ina ne daidai inda manzon Allah ya koyar, ina ne ƙarin kalmomin da suka shigo ciki, ko kuma rera shi irin yadda ake rera karatun Alkur'ani, ta yadda idan kana daga nesa, in ba dan kalmar Allahumma Allahumma da take maimaituwa ba, ba bambanci tsakanin addu'o'in da karatun Alkur'ani, wanda wannan kuskure ne. Ba a rera addu'a, Qur'ani ne kadai ake reratawa. Ko da hadisin manzon Allah ba a rera shi wajen karatunsa, don ba a yin tilawarsa. Alkur'ani ne kadai ake wa wannan. Ina fata an fahimta. Sannan kuma a cikin kalmomin, wani lokaci mutum yakan samu kansa cikin kalmomin da ba su dace yawa Allah magana da su ba, kamar yadda na faɗakar, zaka ji mai addu'a na cewa Allahumma la tada lana fi maqamina hadha zamban illa ghafarta, ma'ana ya Ubangiji, kar ka bari mu bar wannan wajen sai kai mana gafara. Ba a yi wa Allah haka cikin addu'a. Yana daga cikin rashin ladabi ga Allah ka ce masa ya Allah, kar in bar nan sai kai mun gafara, kar rana ta faɗi sai kai mana gafara. Sai dai ka ce ya Allah, kai mana gafara, ya Allah, ka ji kanmu. Allah ya zaɓi lokacin da ya dace da shi, don ayyukansa suna tafiya ne da irada ta sa, fa'alul lima yurid, ba mai tilasta shi. Idan ka ce kar kai mun gafara kafin in bar nan gurin, kar kai mun gafara kafin rana ta faɗi, kar kai mun gafara lalle a wato kar ka bari rana ta faɗi kai baka yi mun gafara ba, kar ka bari in bar nan baka yi mun gafara ba, ma'ana mutum yayi abin da ake kira al-itida a cikin addu'a. Waɗannan bayanai da waɗansu makamantansu, babban malami Bakar Abu Zaid ya yi bayani a cikinsu gamsasshe game da du'a khatmul Qur'an da kuma al-qunut. Duk ya yi illata tafiya akai waɗanda suke masu muhimmanci ƙwarai da gaske. Babban malami ne a ƙasar Saudiya, yana ɗaya daga cikin limamai a haram. Daga baya kuma wani uzuri ya sa ya bar limanci din. Da haka dai wannan shine yafi dacewa da sunna, lokacin da liman zai karanta wannan addu'o'i ya kasance karanta addu'a ya Allahumma hadini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait, ko Allahumma hadina fi man hadait in yana ganin shi tare da mutane ne, ya karanta su yadda ake karatu, amma ba rera ba, ba rerawa yadda ake rera karatun Alkur'ani ba. Wannan abu na uku shine wannan atamfa da wani bawan Allah ya zo mun da ita, wadda atamfa ce ake sayarwa mata a kasuwa, amma kuma da bismillah a jikinta. Domin duk wanda ya ga abin da na buɗe nan gurin zai iya karanta cewa lalle an rubuta bismillah. To ko shakka babu wannan abu ne mai muni ƙwarai da gaske. Da haka ya kamata diloli din da suke sayo atamfofi suna sayarwa mutane su rinka tantance wani kamfanoni za su sayo atamfa a wurinsu. Ba kowane design kawai aka yi ba, ko an sa sunan Allah ko an rubuta sunan manzon Allah ko wata aya ta Alkur'ani za a rinka sayarwa ana bai al'ummar musulmi. Don wulaƙanta Alkur'ani ridda ne, fita ne daga cikin addinin musulunci. Kafirai za su so su yi irin waɗannan atamfofin su rinka ba mu muna sawa don mu taya su wulaƙanta addinin mu, don mu taya su cin mutuncin ayoyin Alkur'ani da hadisai na manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Irin wannan atamfar hukuncin ta idan an same ta sai a tattara ta sai a kona ta, don bai halatta a saba, bai halatta a yi labule da ita ba, dan labule da ita ma wulakantarwa ne. Bai halatta ba a yi matashin kai da ita, bai halatta ba a yi fulo da ita, ballantana kuma a ce za a yi tufafi a zauna a kai. Irin wannan idan an same ta hukuncinta a cikin addinin musulunci shine a kona. Dukiyar da aka yi hasara Allah zai mayar maka da abin da ya fi alkhairi, sama da ka ce ka sa ka wulaƙanta ayar Alkur'ani, ka ci moriyar dukiyarka, amma kuma wutar jahannama tana jiranka. Allah ya tsare mu. Na ce abin da muka tsaya a kansa aya ta 143, yau kuma za mu tashi farkon aya ta 144. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
Ubangiji ce wa ma Muhammadun illa rasulun.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kowa ba ne ba shi face manzo, qad khalat min qablihi rusul, manzanni sun shuɗe kafin sa. Ma'ana sifar da take tattare da shi sifa ce ta risala, manzo na Ubangiji. Ba ya da wani ɓangare na siffa ta ilahantaka, ba ya da khasa'is daga cikin khasa'is na rububiyya, ballantana a ce ba shi iya yiwa ya mutu, ballantana a ce ya fi ƙarfin waɗansu ababe da ake kira al'awaridul bashariya su hau kansa. Mutum ne shi wanda Allah ya keɓance shi da risala. To tunda mutum ne, ababen da ke iya samun mutane na iya samunsa: ciwon kai, zazzaɓi, mura, mashako, barci, yunwa, kishirwa, gajiya. Sannan kuma zai iya yiwa ya mutu, kamar yadda manzanni da suka gabace shi ire-iren waɗannan al'amura sun shafe su kuma sun mutu sun shuɗe. Da haka a yau idan aka ce Allah ya karɓi rayuwarsa ko idan aka ce ya mutu, wannan ba shi ne farau ba cikin manzanni, domin siffar da Allah ya ba su siffa ce ta manzanci, wahayi, iyar da wahayin ga mutane, ba wai siffa ce ta dawwama dindindin wadda ba mutuwa ba. Ina fatan kun fahimci haka. Ma'ana dai wannan aya mayar da martani take dangane da waɗanda suke ganin yaya za a ce annabi ya mutu. A lokacin yaƙin Uhudu, bayan ƙura ta rincaɓe, faɗa ya yi faɗa, rikici ya yi rikici, an ji manzo sallallahu alaihi wa sallama rauni aka, jini na zuba a kansa, an karya masa haƙori, ƙura ta turnike, waɗansu ma sun gudu cikin waɗanda ake ganin jarumai ne mafaɗata. Cikin mutum 700 waɗanda suka yi ragowa tare da annabi suka kewaye shi, mutum 10 ko 12. Kaga faɗa ya yi faɗa kenan, rikici ya yi rikici. Shi Abu Sufyan ya zo yana cewa a fil qaumi Muhammad, yaya Muhammad na cikin ku? Manzo Allah ce la tujibuhu, kar ku bashi ansa. Yace a fil qaumi ibn Abi Quhafa, dan gidan Abu Quhafa yana nan? Manzo Allah ce la tujibuhu, ku banza da shi, kar ku bashi ansa. A fil qaumi Umar Ibn al-Khattab, shin Umar dan Khattab na nan? Manzo Allah ce la tujibuhu, ku shiru. Sai Abu Sufyan ya ce qutilu law kanu ahya ala ajabu, ya ce da an kashe su, da suna da rai da sun bani ansa. Daga nan sai ya daga hannu ya ce a'al hubal, u'ul hubal. Sai manzo Allah ce to ku bashi ansa. Yana cewa u'ul hubal, ɗaukaka ta tabbata ga hubal, gunkin su kenan. Ma'ana yana ganin nasarar nan hubal ne ya kawo musu ita. Ɗaukaka ta tabbata ga hubal, manzo Allah ce ku bashi ansa. Sai suka zuba a kansa, an karya masa haƙori, ƙura ta turnike, waɗansu ma sun gudu cikin waɗanda ake ganin jarumai ne mafaɗata. Cikin mutum 700 waɗanda suka yi ragowa tare da annabi suka kewaye shi, mutum 10 ko 12. Kaga faɗa ya yi faɗa kenan, rikici ya yi rikici. Shi Abu Sufyan ya zo yana cewa a fil qaumi Muhammad, yaya Muhammad na cikin ku? Manzo Allah ce la tujibuhu, kar ku bashi ansa. Yace a fil qaumi ibn Abi Quhafa, dan gidan Abu Quhafa yana nan? Manzo Allah ce la tujibuhu, ku banza da shi, kar ku bashi ansa. A fil qaumi Umar Ibn al-Khattab, shin Umar dan Khattab na nan? Manzo Allah ce la tujibuhu, ku shiru. Sai Abu Sufyan ya ce qutilu law kanu ahya ala ajabu, ya ce da an kashe su, da suna da rai da sun bani ansa. Daga nan sai ya daga hannu ya ce a'al hubal, u'ul hubal. Sai manzo Allah ce to ku bashi ansa. Yana cewa u'ul hubal, ɗaukaka ta tabbata ga hubal, gunkin su kenan. Ma'ana yana ganin nasarar nan hubal ne ya kawo musu ita. Ɗaukaka ta tabbata ga hubal, manzo Allah ce ku bashi ansa. Sai suka ce me za mu ce? Yace ku ce Allahu a'la wa ajal, Allahu a'la wa ajal. Sai sahabbai suka faɗa Allahu a'la wa ajal. Sai Abu Sufyan ya sake cewa lana al-uzza wa la Uzza lakum, mu ne muke da Uzza, ku kan ba ku da Uzza. Afara'aytum allata wal Uzza wa manata thalithata al-ukhra. Manzo Allah ce ku bashi ansa mana. Suka ce me za mu ce? Yace ku ce Allahu maulana wa la maula lakum. Ubangiji shine maula din mu, majibincin lamarin ku, ku ko ba ku da wanda zai jibinci lamarin ku. Daga nan Abu Sufyan ya faɗi dai irin bakaƙen maganganun da zai rinka faɗa, don saboda waɗanda aka kashe cikin musulmi suna da yawa, wajen mutum 70 waɗanda suka yi shahada. Yana ganin wato yaƙi ya tashi, sakamakon shine Abu Sufyan da mutanensa sun ci nasara akan manzo sallallahu alaihi wasallam. Da haka yake cewa wato ainihin alharbu sijal tilkal ayyam, alharbu sijal, wato yaƙi dama yawmun lana wa yawmun alaina, Yau ka ci nasara, gobe ka ci nasara a kanka. Amma tare da haka sai ke cewa satajiduna musla lam amur biha wa lam tasuni. Idan kun bincika cikin gawawwakin ku da aka ce, za ku ga waɗanda aka kacancana gawarsu, aka wulaƙanta gawarsu. Yace to ba fa ni ne umarni a haka ba, duk da kuma abin bai bani haushi ba. Kaji Abu Sufyan bai sa ai haka ba, amma abin kuma bai bashi haushi ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam, wato aka rinka yada cewa ai ya mutu sakamakon shiru din da aka ji. Da haka munafukai suka rinka cewa to tunda ya mutu ai shikenan sai mu nemi uzuri wajen mutanen Makka, mun sa hannun mu cikin hannayensu, mu gaisa, mu nemi uzurin juna, mu koma addinin mu na gargajiya. Tunda an riga an kashe shi shikenan, menene za mu tsaya mu bata kanmu lokaci? Sahabbai masu ƙarfin imani suna cewa to idan ma har ya tabbata an kashe shi, me amfanin rayuwar ku bayan kashe shi? Ku ci gaba da yin gumurzu akan abin da aka kashe shi kuma har a kashe ku akai. Sai Allah ya saukar da wannan aya: wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Manzo sallallahu alaihi wa sallama siffarsa siffa ce ta manzanci, kafin sa manzanni sun zo sun shuɗe. Afa in mata, yanzu idan ya mutu, aw kutila, ko in an kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya baya akan digadigan ku bar addini. Wa man yanqalib ala aqibaihi, dukkan wanda ya juya baya akan digadigansa ya bar addini, falan yadurra Allah shay'a, bai cutar da Allah komai ba. Wa sayajzillahu shakirin, da sannu Allah zai yi sakamako ga masu godiya. Abinda ake nufi da masu godiya, as-sabitina fi imanihim wa aqidatihim, as-sabitina ala al-mabda, waɗanda suka tabbatu ta fuskar imani, ta fuskar aqida, waɗanda suka tabbatu akan manufa ba su canja ba. Kasancewar rayuwar annabi ko shakka babu na ba su ƙwarin gwiwa. Idan Allah ya karɓi ran annabi, wannan baya nuna su juya baya su bar addini, za su ci gaba da riko da addini din. Su ne wa sayajizallahu shakirin. Sai Allah ce wa ma kana li nafsin an tamuta, babu wata rai da za ta iya mutuwa illa bi iznillahi, sai da izinin Ubangiji, da yardarsa ne da kuma kaddarawarsa ne dukkan wani mai rai yake mutuwa. Kitaban mu'ajjala, lafazin kitaban ɗin nan masdar ne, ai kutiba kitaban mu'ajjala, an rubuta hakan rubutu abin iyakancewa lokaci. Kowane mutum an kaddara zamanin da zai yi, kwanakin da zai a cikin rayuwarsa, shekarun da zai yi, adadin numfashi da inda zai taka ya je ko ya dawo. Shine kitaban mu'ajjala. Wa man yuridu thawabad dunya nu'tihi minha, dukkan wani da ya nufaci sakamako na duniya, wannan shine manufarsa da riko da addini, nu'tihi minha, sai mu bashi abin da yake so na duniya din. Wa man yuridu thawabal akhirati nu'tihi minha, wanda ko manufarsa ita ce lahira, to shikenan sai mu bashi sakamako na lahira saboda kyakkyawan niyyarsa. Allah ya sake maimaita wa sanajzi shakirin, da sannu za mu yi sakamako ga waɗanda suke masu godiya wa Allah. Masu godiya wa Allah su ne waɗanda suke masa bauta shi kaɗai ba tare da sun haɗa shi da wani ba, su ne waɗanda suke kaɗaita manzansa sallallahu alaihi wa sallama da ɗa'a da biyayya cikin abin da ya musu daɗi ko cikin abin da bai musu daɗi ba. Sai Allah ce
وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Ubangiji ce wa ka ayyin min nabiyyin, lafazin ka ayyin wato suka ce haka yake harafi da mai zaman kansa, ana amfani da shi don nuna adadi mai yawa. Wa ka ayyin, da yawa, min nabiyin, daga cikin annabawa, katala, ya fita filin yaƙi, ya buga yaƙi tsakaninsa da abokanan adawa. Ma'ahuri biyuna kafirun, tare da shi akwai mabiya masu yawa waɗanda suka yi imani da shi, suke tafiya akan tafarkinsa. Lafazin ribbiyu suka ce nisba ne ilar rabb, wato kamar rabbaniyun ne amma a wata siga ɗin ta daban, a wani larabcin na daban, ribbiyuna. Duk da waɗansu sun yi inkari sun ce da nisba ne zuwa ga rabbu da sai aiwa ra'un ɗin fata a ce rabbiyu, to amma kuma ya halatta a larabci ɗin a ce ribbiyu ɗin. A ribbiyu mutumin da yake na Allah, wanda baya cewa baya aikatawa sai abin da Allah ya ce ce, abin da Allah ya ce aikata, wato mutumin da yake ƙoƙarin bin Allah sau da kafa shine ribbiyun. Tare da wannan annabin akwai ribbiyun, wato ainihin mabiya waɗanda suke na gaske, kasirun masu tarin yawa.
Fama wahanu lima asabahum fi sabilillah, ba su taɓa yin rauni ba saboda irin abin da ya same su a tafarkin Allah na raunuka, ko a kashe waɗansu daga cikinsu, ko a ji musu ciwo, ko a ribace waɗansu a matsayin fursunonin yaƙi. Wa ma da'ufu, kuma ba su taɓa yin rauni ba, wa mastakanu, ba su taɓa miƙa wuya ga abokin adawa ba. Wallahu yuhibbu sabirin, Ubangiji ta'ala yana son masu haƙuri da juriya. Wato wannan aya tana lallashin su sahabbai da suka samu kansu a wannan jarraba ta Ubangiji a yaƙin Uhud. An karkashe waɗansu, waɗansu an musu raunuka, sai Allah ke tunatar da su dama ita ce sunnar annabawa. Da yawa cikin annabawan da suka wuce a baya hakan ta faru gare su. Wa ka ayyin min nabiyyin, wato ka ayyin ɗin nan da yawa, waɗansu suka ce asalin sa kafu tashbihi ne da kuma ayyu al-istifhamiyya, wato ayyun al-istifhamiyya, sannan ga ka sai aka haɗe su da juna sai zanto ka ayyun. To ƙarshe sai aka canja tanwinin da ke cikin ayyun sai zanto nunun, sai zanto ka ayyin min nabiyin qatala. Da haka a wata kira'ar ka ayyun, a wata kira'a wa ka'in min nabiyyin, sannan a wata kira'a ka ayyin min nabiyyin qatala, a wata kira'a wa ka ayyin min nabiyyin qutila. Da yawa cikin annabawa akwai wanda an kashe shi a wajen yaki. To kaga idan ka ɗauki kira'ar qatala, da yawa cikin annabawa sun fita yaki. Wannan haka ne, fita yaki a shi sunnar annabawa ne, ba umarni suke a gida su zauna ba su sa mabiyansu su fita, a su ma fita ake da su. Idan ka ɗauki kira'ar wa ka ayyin min nabiyyin kutila, da yawa cikin annabawa akwai wanda an kashe shi a filin yaki. Ashe kashe shi baya zama aibi game da addininsa. Wannan Allah ya so ya girmama ladansa ne ya kaddara masa kisa din a hannun abokanan adawarsa. Ina fata an fahimta. Wato domin idan mun ɗauki kutila an kashe shi, katala yayi yaki, to duka guda biyun annabin yayi yaƙin kuma an kashe shi. Li'anna al-qira'ataini kar riwayataini, domin qira'a guda biyu ƙarƙashin aya sai zanto kamar riwaya guda biyu ce ta hadisi. Wannan riwayar ba ta hana kai aiki da wannan riwayar, wannan ba ta hana kai aiki da wannan. To haka kira'a guda biyu, wannan ta ce kaza, wannan ta ce kaza, idan ka bayar da kowace ma'ana sai ta zanto ma'ana ce mai cin gashin kanta. Katala annabi ya fita yaki, kutila an kashe shi wajen yaki, guda biyun sun faru, ya fita yaƙin yayi, sannan kuma an kashe shi a wajen yaƙin. Amma idan ka ɗauki kira'ar kutila an kashe shi, kila bai je yaki ba. Idan ka ɗauki kira'ar katala, kila ya fita yaki amma ba a kashe shi a wajen yaki ba. Amma in ka haɗa kira'a guda biyu kai aiki da su, ya fita yaki kuma an kashe shi a can, wanda shine falalar. Ka kashe a kashe shine falalar, ko ba haka ba? Wa ka ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahnu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa masakanu. Ma'ana dai tunda haka abin yake, sunnar annabawa ne su fita yaki, sunnar annabawa ne a kashe wani adadi na mabiyansu, sauran su yi ragowa. Kuma sunnar waɗanda suka yi ragowa ne waɗanda ba a kashe ba, jajircewa da tsayawa akan manufa. To kuma wanda kuka je yaƙin Uhud, ya kamata ku da kuka yi ragowa da masu raunukan cikin ku su jajirce su tsaya akan manufa. Domin na daɗin fama wa hannu lima asabahum fi sabilillah, babu wani rauni da suka yi, ba su ragwance ba, wa ma da'ufu ba su ragwance ba, wa mastakanu ba su miƙa wuya ba. To kuma bai kamata ba a yanzu din ku samu rauni, ku samu ragwanci, ku samu miƙa wuya ga abokan adawar ku. Ya kamata ku tsaya tsayawa ta tsayuwar daka kenan. Darasi ne Allah ke baiwa sahabban manzo sallallahu alaihi wa sallam cewa wannan shine sunnar Allah ga annabawan baya. Dan haka wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri waɗanda za su tsaya din ba za su gudu ba. Sai Allah ce mi.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Ubangiji ce wa ma kana qaulahum, maganar su bata kasance ba illa an qalu face fadar su, rabbana ya Ubangiji ighfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana fi amrina, da ƙetare iyaka da muke cikin lamurranmu, wa thabbit aqdamana, kuma ka tabbatar da dugaduganmu kan tafarki madaidaici, wansurna alal qawmil kafirin, ka taimake mu akan mutanen da suke kafirai. Irin waɗancan mutane abin da suka riƙa faɗa kenan, idan suka fita yaƙi suka samu nasara, sun san gaman katar ɗin Ubangiji ne da taimakonsa da agajinsa.
Idan suka fita yaƙi suka samu kishiyar haka, to sai su yi tunanin kila cikas ɗin daga gare mu ne, alƙawalin Allah na zai taimaki mu ne, wannan alƙawalin yana nan, to amma kila mu ne siffofin imani ba su cika ba tattare da mu, don haka sai alƙawalin taimako yayi jinkirin zuwa. Shine ma'anar kawai ba abin da suke cewa idan sun ga an kashe waɗansu daga cikin su, waɗansu an ji musu rauni, sai su ya Ubangiji muna neman gafarka, lalle mun yi laifi ne shi yasa ka jarrabe mu da rashin nasara. Ya Ubangiji muna neman yafewarka, ya Ubangiji tabbatar da digadigan mu. Shine illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wa ansurna ala alqawmil kafirin. Allah ce fa atahumullahu thawabad dunya, sai Ubangiji ta'ala ya ba su sakamako na duniya. Sakamakon duniya shine nasara akan abokanan adawa, samun ganima a wajen yaki, tunda Allah ce qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayayn wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'azabin min indihi aw bi aydina fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun. Ba abin da kuke jira ya same mu ko kafirai, ba abin da kuke jira ya same mu mu mummune din, sai ɗaya daga cikin kyawawan al'amura guda biyu. Kyakkyawa ta farko nasara akan ku, kyakkyawa ta biyu ma'ana Ubangiji ta'ala ya arzuta mu da shahada ku kashe mu. Idan mun mutu kun kashe mu shahada ce, ba hasara ba ce mu a wajen mu. Idan kuma mun kashe ku ma'ana za mu samu riba ta ganima, sannan mu samu ribar ɗaukakuwar addini a hannunmu, mu samu ladan da Allah ya tanadi ga wanda suka yi irin wannan aikin. Saboda haka mu babu hasara a cikin mu. Shi yasa babu taɓaɓɓe a wajen yaƙi irin wanda ya je yaƙi ba da imani ba, irin wanda ya je yaƙi ba da manufar kalmar Allah, wanda duniya ya nufata sai a bashi. Wa man yuridu sawabal akhirati nuti minha, wanda lahira ya nufata sai a bashi lahira din. Wannan gaba a cikin wannan aya sai ta nuna cewa kamar mutane masu niyya iri biyu ne, ɗaya duniya yake so to sai Allah bashi duniya din, ɗaya kuma lahira yake so shi kuma sai a bashi lahira kadai, ba za a bashi duniya ba. To amma a wannan ayar sai ce fa atahumullahu thawabad dunya wa husna thawabil akhirah, sai ba su duka guda biyun, ma'ana shi wanda ya nufaci lahira sai a bashi kyakkyawan sakamako a duniya kuma kyakkyawan sakamako a lahira. Me waccan aya take nufi? Waccan dai tana nufin mutumin da ya fita yaƙi dan duniya din tsantsa, wanda bai fita da wata manufa ba sai ta duniya, duniya kawai ke so. To shine Allah ce mun yi thawabad dunya nutihi minha. Ko da wannan bayarwar da ya ce za mu bashi duniyar, ba wai ƙofa ce a buɗe cewa duk wanda ya fita dan duniyar za a bashi ba, don a wani wurin ya riga ya kayyade, man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura wa man arada al-akhirah wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wanda ya kasance duniya ya nufata, to abin nan da yake so mu bashi na duniya sai mu bashi din, amma abin da muka ga dama ba abin da yake so ba. Kila shi yana son kaza sai mu hana shi kaza, mu bashi abin da ba shi yake so ba. Sannan kuma bayarwar ba ga dukkan wanda ya nufaci duniya za a ba duniya din, balle man nuridu ga wanda muka ga dama. Ta iya ka nufaci duniyar kuma kai hasara, baka samu duniyar ba kuma babu lahira. An gane ko? Dan haka a nan da ya ce man kana yuridu sawabad dunya nuti minha, ba sharadi ba ne cewa duk wanda ya nufaci duniya zai samu, kila ya samu kila kuma ya rasa. Amma wanda ya nufaci lahira babu yadda za a iya rasa. To shi kuma wanda ya nufaci lahira ko dai a bashi lahira kadai ko kuma a haɗa masa duka guda biyun. An gane ko? Amma ba za a tabar da shi bai zanto babu duka guda biyun, zai samu ko duka guda biyu ko kuma ya sami ɗaya daga ciki. Shine kul hal tarabbasuna bina illa ihda al-husnayaini. Al-husna ta farko duniya, nasara a wurin yaƙi da ganima. Al-husna ta biyu lahira, aljanna, jannatun arduha samawati wal ard. To Ubangiji ta'ala na iya hada mutum da kafa atahumullahu thawabad dunya wa husna thawabil akhirah. Waɗansu malamai ma sai ƙara bayani cewa ai dukkan mutumin da ya nufaci lahira to duniyar ma sai Allah ya bashi. Ta iya cewa ka ce to ai gashi an je wajen yaƙin an kashe shi, ina da tabbas din zai shiga aljanna tunda Allah ya ba da labari cikin Alqur'ani, to amma bai ma dawo gida ba, ballantana ka ce ya samu duniya. A sai Ubangiji ya sa masa lisanu sidiqin fil akhirin, a rinka ambatan shi ana yabansa bayan bayan ba ya samu duniya ba. Wani in zai samu a ambaci sunan shi duk Maiduguri ta san shi ko ta san shi ko nawa ne ba sai ya kashe ba. Akan shuhura wani ya yadda ya kashe ko nawa ne, wani ma yadda ya hasarar imaninsa akan ya shahara a san shi. To sai Ubangiji ta'ala ya rubuta musu lisana sidiqin fil akhirin, a rinka ambatan su. Yanzu yau da an ce Umar dan Khattab sai ka ji zuciyarka na san shi, Usman dan Affan sai ka ji zuciyarka na ƙaunar shi, Abubakar, Ali bin Abi Talib, duk wannan lisana sidiqin fil akhirin kenan. Ubangiji ta'ala ya rubuta musu yabo, kuma waɗanda suka zo bayan su suna yi musu addu'a, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana Wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Akwai rabin da yafi wannan? Ma'ana sun samu tun a nan duniya kuma za su samu a lahira kenan. Fa atahum Allahu thawabad dunya wa husna thawabil akhirah. Allah bai ce thawabad dunya kuma thawabal akhirah ba, sai ce wa husna thawabil akhirah, dan bambanci da ke tsakanin duniya din da lahira. Walal akhiratu khairul laka min al-ula wal akhiratu khairul liman ittaqa wala tuzlamuna fatila. Wallahu yuhibbul muhsinin. Ubangiji ta'ala yana sa kamar yadda muka fassara masu ihsani a jiya, masu ihsani tsakaninsu da Allah da masu ihsani tsakaninsu da mutane. Sai Allah ce
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, in tuti'u allazina kafaru, idan har kuka yi biyayya ga waɗanda suka kafirta, kuka biye musu cikin abin da suke cewa ku yi ko ku aikata, yaruddukum ala aqabikum, za su mayar da ku baya akan digadiganku, fatanqalibu khasirin, sai ku juya kuna hasararru. Ma'ana za su zama sababin yin riddarku da barin addininku. Wannan magana ana fuskantar da ita ne a karan fari zuwa ga su dai sahabban da suka je yaƙin Uhud, domin lokacin da aka yaɗa jita-jitar cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama ya mutu, munafukai suna ta cewa to tunda ya mutu shikenan kowa ya bar addinin sa mana, kawai mu koma mu je mu yi sulhu tsakaninmu da yan uwanmu da muka bata da su, muka yi hijira muka baro gari saboda su, mu je mu sasanta da su. Da'una nadau aidina ala aidihim, ku ƙyale mu mu je mu dora hannayenmu akan nasu mu musu baya, shikenan ayi sulhu. To kaga wannan da'awa da munafukai suke yi, da'awa ce ta ƙoƙarin mayar da mutane baya, da'awa ce ta mutane su yi ridda. Shi yasa sai Allah ya faɗakar da mummunan, ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, in tuti'u fariqan min allazina, in tuti'u allazina kafaru, in kun bi waɗanda suka kafirta, yaruddukum ala aqabikum, za su juyar da ku kan daga dagan ku. Ku daina biyewa maganganun sun cewa wai ku bar addini shikenan ya riga ya kare. Addinin na Allah ne, addinin na Allah ne. Shi yasa aka gane fiqhun sayyidina Abubakar Siddiq lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rasu, rasuwa din ta gaske ta ya mutu sallallahu alaihi wasallam. Da yawa daga cikin sahabbai labarin ya dumauta su, ya tayar musu da hankali, ta yaya za a ce annabi ya mutu? Sayyidina Umar dan Khattab yana cikin waɗanda shi ba su yadda ba cewa annabi ya mutu. Sayyidina Abubakar lokacin da abin ya faru yana wani gidansa na gona a bayan garin Madina. Ya shigo cikin garin Madina ya ga gari a rikici, ya tambaya me ya faru, aka ce ga abin da ya faru. Amma ga Umar dan Khattab can ya tsare mutane a masallaci, ya zare takobi, ya hana kowa magana, ya ce shi bai yadda ba a ce annabi ya mutu. Ya sayyidina Abubakar ya shigo masallaci ya ga mutane halin da suke ciki, sai wuce su bai ce musu komai ba. Sai ya shiga ɗakin Ummu na Aisha, tunda ana aka jiyaci annabi. Domin lokacin da annabi baya da lafiya yana rabon kwana a tsakankanin matansa, yau a ɗauke shi a kai shi can ɗakin, gobe a ɗauke shi a kai shi can ɗakin, duk da fa baya da lafiya ɗin. San mata ba sa yafe kwanakin su sai an yi da gaske. Ba ya da lafiya fa, amma yana ko sai an kai shi. Shi kuma ya fi son ya zauna a ɗakin Aisha. To don saboda haka da kanshi sai ya riƙa cewa aina ana gadan, gobe a ina nake? Sai a ce ɗakin Hafsa. Ya ce jibi fa ɗakin Ummu Salma, gata fa ɗakin wance. Har sai ya ce to daga nan fa idan an ce ɗakin Aisha sai su ga yayi farin ciki. Sallallahu alaihi wasallam. Da ƙarshe dai tara su ya ce ku yi mun afuwa, ajiye na ɗakin Aisha. Suka ce mun yafe, akai ka ɗakin Aisha ajiye ka. Yana ɗakin Aisha Allah ya karɓi rayuwarsa. Yana daga cikin alfaharin ummuna Aisha ta ce ina tallafe da annabi, yana tsakanin kirjina da wuyana da muƙamuƙina, Allah ya karɓi rayuwarsa. Aka ce to ina za a kai shi a binne? Ka'ida annabawa ana binne su ne a inda suka mutu. Kaga a nan wurin wata falala ta ummuna Aisha, za a sake binne annabi kuma a ɗakinta bayan ya rasu a hannunta. To lokacin da sai na Abubakar ya shigo ya ga mutane a masallaci, ya wuce su bai ce musu komai ba, sai ya shiga ɗakin ummuna Aisha. Sai ya tarar da annabi yana lulluɓe da mayafi, an rufe shi da wani mayafi. Da ya buɗe shi, ya kalle shi, ya matsa kusa da shi, ya tabbatar lalle ya cika.
Yace mahaifana su zama fansar ka ya Rasulullah, babu yanda za a yi Allah ya haɗa maka mutuwa biyu. Mutuwar da ake yi ta farko ka riga ka yi ta, daga wannan kuma ba kai ba wata mutuwa har abada. Sai ya durƙusa ya sumbaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace tifta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah. Yace kamshi kake lokacin rayuwarka, kamshi kake har bayan ka mutu ya Rasulullah. Sannan ya tashi idanunsa na hawaye, ya rufe Annabi sallallahu alaihi wasallam da mayafinsa. Sannan ya fito ya zo ya samu Umar dan Khattab na magana, ya ce Umar yi shiru. Umar ya ce ba zan yi shiru ba. Yi shiru, ya ce ba zan yi shiru ba. Sai na Abubakar kawai ya hau kan mimbar ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Dan mutanen da suke sauraron Umar sai suka yi banza da shi, sai suka juyo wajen Sayyidina Abubakar. Da ya gama khutbatul haja da manzon Allah ke buɗe maganganu da ita, sai ya ce ya ku mutane, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. Ya ku mutane, duk wanda yake bautawa Muhammad to Muhammad da ya riga ya rasu, Allah ya karɓi kayansa. Wanda ko yake bautawa Allah to Allah rayayye ne wanda baya mutuwa. Sai ya karanto ayar da muka buɗe tafsiri da ita yau, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Sahabbai kowa sai ya ta maimaitawa, sai maimaita ayar take. Abdullahi dan Abbas ya ce wallahi sai mutane suka zanto kamar ba su san wannan ayar ba, sun manta, sai yau ne suka fara jinta daga bakin Sayyidina Abubakar. Daga nan sai kowa ya sallama, eh Allah ya karɓi rayuwar Annabi, Allah ya karɓi rayuwar Annabi. Sai aka shiga saɓani na biyu, ina za a binne shi to tunda yanzu an yarda ya rasu, a ina za a binne shi? Waɗansu suka ce a kai shi Baki, waɗansu suka ce a kai shi masallacinsa. Nan ma Sayyidina Abubakar ya kawo hadisi ya ce Annabi da kansa tun yana da rai ya ce Allah baya karɓar ran wani annabi face sai an binne shi a daidai inda ya karɓi ransa, ba a cirawa da shi ko ina. To aka binne shi a ɗakin Ummu na Aisha. Ma'ana dai ko shakka babu wannan an fahimci fiqihun Sayyidina Abubakar cewa rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake da rai shine shugaba, dukkan abin da shugabanci yake nufi shine shugaba, kwamandan yaƙi, halifa, amirul mu'minin zaka ce masa, duk abin da kake so ka bayar na mukami na ɗaukan nauyi manzon Allah ya ji ya gani. Limami a idi, limami a kamsu salawati, limami a juma'a, sallallahu alaihi wasallam. A kawo hari garin Madina kafin mutane su farka daga barci su je su ga ina ake kai harin, ko sun ji wani ƙara sun ɗauka hari aka kawo, sun fita su je su ga me ke faruwa, sai suka ga Annabi na kan hanyar dawowa. Tuni ya je ya ga me ke faruwa, yana cewa lam tura'u, lam tura'u, ku kwantar da hankalinku, ku kwantar da hankalinku. Ya je ya gano me yake wajen. Shugaba da dukkan ma'anar shugabanci ta tattara gare shi sallallahu alaihi wasallam. To amma wannan baya nuna dawwamar sa, tunda Ubangiji ta'ala ya rubuta kasancewarsa dan adam bil adama, bashar min al bashar, ya rubuta kasancewarsa annabi manzo, irin zai shuɗe yadda annabawa suka shuɗe. Tafiyarsa ba ta nufin mutane su bar addinin, tafiyarsa ba ta nufin mutane su ja baya. Da haka jita-jitar da munafikai suke yaɗawa sai Allah ke kiran mummunai, in fa kuka biye musu to za su sa ku yarda. In tuti'u alladhina kafaru yardukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin, balillahu mawlakum. Allah shine majibincin lamarinku, ba manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Manzon Allah tsakanin shi da ku isarwa ya isar, kuma kun girmama shi girma da ya kamata ku masa a lokacin rayuwarsa, kuma za ku ci. Balillahu maulakum, Allah shine majibincin lamarinku, ba manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Manzon Allah tsakanin shi da ku isarwa ya isar, kuma kun girmama shi girma da ya kamata ku masa a lokacin rayuwarsa, kuma za ku ci da girmama sunnarsa da biyayya gare shi har bayan rasuwarsa. Amma ilahantaka da siffofi na rububiyya ke bantattu ne ga Allah. Balillahu maulakum, Allah ne majibincin lamarinku, wa huwa khairun nasirin, kuma shine fiyayyen masu taimako gaba ɗaya. Sai Allah ya ce mi
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Ubangiji ce sanulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba, da sannu za mu jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda suka kafarta. Saboda me? Bima ashraku billahi, saboda abin da suka taranya da Allah na sanya masa kishiya, ma lam yunazzil bihi sultanan, abin da bai saukar da hujja akai ba, domin dukkan shirka kan ai ba ta da hujja. Wa ma'awahumun nar, makomarsu ita ce wuta, Wa bi'sa maswa zalimin, tir da makomar azzalumai idan ta zanto ita ce wuta, Allah shi tsare mu. Ayar sanulki za mu jefa tsoro a cikin ayoyin da suke magana kan yaƙin Uhud. Ma'ana wannan ya nuna kenan sai an gama yaƙin za a jefa tsoron, ko an riga an jefa tsoron? Shi yasa waɗansu malamai suka ce sa a nan gurin ba ta cikin babinta, a'a, Allah na nufin na riga na jefa tsoro din ne. Ina fata an fahimta. Amma kuma wani zai iya tambaya ya ce wani tsoro aka jefa a yaƙin Uhudu? Ga yanzu ka ɗazu-ɗazun nan ka faɗa cewa kafirai sun kashe wajen mutum 70 cikin mummune, ina jin tsoron? A'a, to ai ba ƙarshen faifan yaƙin kenan ba. Muna ban ayoyin ne yadda suka zo, ba mu gama haɗiɗe ayoyin gaba ɗaya ba. Kusan aya 50 ce akan yaƙin Uhud, har yanzu ko ba mu ƙarasa su ba. In mun ci sa'a mun yi rabi, za ka gane inda aka jefa tsoron. Wato an jefa tsoro a farkon yaƙi, daidai lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya fito daga Madina, ya zo ya kakkafa sahabbai sahu-sahu, aka fara yin yaƙi. A wannan lokacin ko shakka babu Allah ya jefa tsoro a cikin zukatan kafirai. To amma yaya aka yi abin ya canja har ya kasance kafirai sun samu ƙwarin gwiwar da suka yi wa mummunai illa? Shine ayar da za mu karanta yanzu za ta yi bayani. Allah ce me?
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
Ubangiji ce wa laqad sadaqakum Allahu wa'ada, hakika Allah ya gaskata muku alkawarin da ya muku cewa zai ba ku nasara akan kafirai. Iz tahussunahum bi izni, yayin da kuka riƙa kashe su da izininsa, da yardarsa, da iradarsa, da nufinsa. Alhassu a cikin larabci alqatl kenan. Az-Zamakhshari a cikin tafsir ce alqatl zari', kisa mai yawa ba ma wai kaɗan ba, shine alhassu. Daga hassa ya hussu ne, babin radda ya ruddu. Iz tahussunahum, yayin da kuka riƙa kisan su da yawa, bi iznihi, da izininsa, a farkon yaƙin kenan. Hatta idza fashiltum, har ya zuwa lokacin da kuka yi rauni, wa tanaza'tum fil amri, kuka yi jayayya cikin umarnin da manzon Allah ya yi muku, wa asaitum, daga ƙarshe kuka saba masa, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya nuna muku irin abin da kuke so ku samu na ganima. Minkum man yuridu dunya, cikin ku akwai wanda suke nufin duniya, wa minkum man yuridu al-akhirah, cikin ku akwai wanda suke nufin lahira. Thumma sarafakum anhum, sannan sai Allah ya kautar da ku daga kan kafirai. A karan fara kuna cin galaba a kansu, da kuka saba umarnin annabi, shikenan sai Allah ya kautar, sai reshe ya juye da mujiya. Sarafakum anhum, sai ya kautar da ku daga kansu, ya zanto su ne kuma yanzu a kanku. Walaqad afa ankum, ba komai, ku je Allah ya muku afuwa. Wallahu zu fadlin alal mu'minin, Ubangiji ta'ala ma'abucin falala ne kan mu'minai. Wato wannan ayar sai take ba da labarin me ya faru. Wato lokacin da annabi ya ajiye waɗanda ake kira adadin sabon da ya ɗora suka yi akan dutsen da ake kira Jabalur Ruma, wajen mutum 50 ko na makamancin haka, ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Jubair, wanda ya ce ku tsaya kan wannan dutsen, mu za mu shiga cikin fama, ku tsaya kan wannan dutsen, kada ku yadda ku sauko ko da kun ga suna mana ɗaukan da shaho ke wa ɗan tsako, har sai in na ce ku sauko. Saboda haka sai annabi ya shiga cikin fagen fama shi da sauran sahabbai sallallahu alaihi wasallam. A karan fari kam, kamar yadda wannan aya ta yi bayani, musulmai suka fara cin nasara. Kafin ka ce me, har sai ga gawawwaki wajen mutum 25 cikin sahun kafirai, amma ne ba wanda aka kashe ko ɗaya a lokacin. To saboda haka sai kafirai suka tsorata bisa ga ka'idar sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, suka rinka gudu suna barin makamansu.
Wani ya gudu ya jefar da ɗamararsa. Za a ga tun da kafirai ne masu dukiya, wani ɗamararsa ta zinariya ce, wani gidan takobinsa ma gaba ɗaya zinari ne, wani azurfa. Kaga kuɗi ne masu tarin yawa. Mutanen can da ke kan dutse da annabi ya ce ku zauna kar ku sauko sai na ce ku sauko. Da suka ga kafirai suna guduwa suna barin abin nan ɗinsu, dukiyoyinsu, sai suka rinka cewa al-ghanimat al-ghanima, ku sauka mu ɗebi ganima, ku sauka mu ɗebi ganima. Abdullahi ibn Zubair ya ce kar ku sauka, manzon Allah ya ce kar mu sauka sai da izinin sa. Ba su saurare shi ba, sai suke al-ghanimat al-ghanima. Wadansu suna cewa ai yaki ya riga ya kare, gashi an karkashe su suna ta guduwa, gara mutum ya je ɗauki rabon shi kafin ya rasa. Da haka sai suka gangaro daga kan wannan dutsen. A ce a wannan lokaci Khalid ibn al-Walid yana cikin kafirai, bai riga musulunta ba, ya yi kwantan bona da wata rundunar guda ta daban ta musamman. Abin da yake jin tsoro nan inda manzan Allah ya zo ya sanya waɗannan sojojin, dama nan ne matsalarsa. Manzan Allah ya kare wajen da wajen mutum 50. Da Khalid ya ga sun tafi saukar, sun tafi ɗaukan ganima, saura mutum 10, sai ya taho da rundunar yakinsa, ya gama da wannan mutum 10, sannan ya shiga kuma ya fuskanci musulmai. Musulmai ba makamai a hannu suna ɗaukan ganima. Saboda haka sai wuri ya cakuɗe da juna ta yadda ba ka iya ganewa waye mummunin wane ne kafirin. Yaƙi yayi yaƙi kenan. A nan gurin ma musulmai waɗansu ma har suka raga kashe musulmai ba tare da sun san musulmi ba ne, saboda wurin ya cakuɗe gaba ɗaya. Yaman, baban Huzaifa ibn al-Yaman, an biyo shi za a sare shi ko za a soke shi da mashi. Huzaifa ya gani yana cewa abi abi abi, babana ne, babana ne, ina ba su ji ba. Cikin sahabbai waɗansu suka kashe shi. Yace ya gafira Allahu lakum, Allah ya ji kanku, na san ba da niyya kuka yi ba. To a nan wurin ne inda wurin ya rincaɓe gaba ɗaya. Yanzu wannan abin da ya faru menene ya haifar da shi? Ko shakka babu abin da ya haifar da shi saɓani, wa tanaza'atun fil amri. Ashe saɓani na gadarwa da al'umma rauni. Shi yasa ake son a kautar da saɓani a cikin al'umma gwargwadon iko. Idan akwai shi a cikin mutane an kasa kautar da shi, to a hana shi tasiri gwargwadon iko. Idan ka saba ma akan fatawa, na saba maka akan fatawa, ya kasance kai ka ginu akan taka kai, ni in ginu akan tawa in yi. Kar in ɗauka tunda ka saba mun ka zama abokin adawata. Kar ka ɗauka tunda na saba ma na zama abokin adawarka. Yi ƙoƙarin bayyanar da fatawarka a gaban jama'a da dalilan da suke kare ta. Ni ma in yi ƙoƙarin bayyanar da tawa fahimtar da dalilan da suke kare ta. Mutane kuma a bar musu alƙalanci, li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Wanda zai karɓi shari'a ya karɓa da hujja, ya zanto ba tsorata shi aka yi ba, ba zagin sa aka yi ba. Wanda kuma zai bata ya bata shi ma bisa ga hujja, ya zanto ba gajiyawa aka yi wajen bashi dalili ba, shine ya zaɓi bata. To amma dan ka saba mun na saba ma, baya daga cikin adalci fa yanzu in ce dole sai ka bi nawa. Baya daga cikin adalci ka ce dole sai na bi naka. Imam sa ala mazhabihi, bai dace ba ga faqihi da ya ijtihadi ya gano mas'ala, ya gano wani hukunci, ya ce dole sai mutane sun ba abin da ya gano. Ya ƙyale su saurari na sauran, shi ma su saurari nashi, su ji dalilan sauran, shi ma a ji dalilan shi. Wannan shine a yi gogayya ta dalili, a yi musayar yawon baki ta hanyar hadisai ingantattu, amma ba a yi musayar yawon baki ta hanyar zagi, ta hanyar cin mutunci, ta hanyar habaici. Wannan bai dace ba, kuma wannan shi ke gadarwa da al'umma rauni. Kun ga dai Allah ya ce wa laqad sadaqakum Allahu wa'adahu. A karan fari Allah ya gaskata muku alƙawarin sa na nasara. Iz tahussunahum bi izni, lokacin da kuka riƙa karkashe su da izinin Allah, hatta idza fashiltum, har sai da kuka yi rauni. Me ya haifar da raunin? Wa tanaza'tum fil amri, kuka yi saɓani cikin umarnin annabi. Annabi yayi umarni, wadansu suna cewa abi, wadansu suna cewa kar abi. Kaga abu na farko kenan. Wa asaitum, ƙarshe sai kuka saba din, kuka saba umarnin annabi. To idan ya kasance sabo ɗaya sahabbai a yaƙin Uhud suka yi wa annabi, sabo ɗaya suka yi na umarninsa, sai da mutum 70 aka yi hasaran su suka yi shahada a yaƙin. To yau sabo na muke wa manzo Allah? Sunnoninsa wanda mun riga mun san sunnoninsa ne, kiri da mu mun sani, ba mu da kowane irin tawili, ba mu da kowane irin bayani da za mu yi, mun san sunnar annabi ce, amma muka saba. Mun tabbatar ya ce kaza, muka ki. Mun tabbatar ce ku bar kaza, muka ki dainawa. Ashe dukkan wata nasara da abokanan adawa za su ci a kanmu, mu ne muka ɗauki makullan nasarar a hannunmu muka ba su, domin mu ne muka samu muka sabawa Allah, muka sabawa annabi, sannan suka ci nasara a kanmu. Amma idan muka tsaya kan tafarkin Allah, kan tafarkin manzon Allah, ba za su ci galaba a kanmu ba. Alƙawarin Allah na nan. Allah Yakan janye ne idan ku kun janye. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shine Allah ya ce wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Kuka saba bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Wani sahabi ke cewa wallahi lokacin da muka fita, in an ce cikin mu akwai mai son duniya ba zan yarda ba, sai da wannan aya ta sauka. Cikin sahabbai ma kenan, minkum man yuridu dunya, to ya a cikin mu kuma? Muka sabawa Allah, muka sabawa annabi, sannan suka ci nasara akan mu. Amma idan muka tsaya kan tafarkin Allah, kan tafarkin manzon Allah, ba za su ci galaba akan mu ba. Alƙawarin Allah na nan. Allah yakan janye ne idan ku kun janye. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shine Allah ya ce wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Kuka saba bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Wani sahabi ke cewa wallahi lokacin da muka fita, in an ce cikin mu akwai mai son duniya ba zan yarda ba, sai da wannan aya ta sauka. Cikin sahabbai ma kenan, minkum man yuridu dunya, to ya a cikin mu kuma? Ai mu idan an samu cikin su minkum man yuridu dunya, to minna man ya abudu duniya kenan. Akwai wanda duniyar ma zai kusa bauta ta mutane gaba ɗaya, ba ma wai son duniyar kaɗai ba. Summa sarafakum anhum, ka ji fa da ku ne akan su, sai Allah ya canja ya dora su akan ku, liyabtaliyakum, dan ya jarrabe ku, ya lallasa ku, ya muku horon kun saba annabi, ya muku horon cikin ku an samu wanda suke da rinjayen san duniya, ya kamata su rage san duniya sannan nasarar ta dawo. Sai Allah ce walaqad afa ankum, Allah ya muku afa, ku je an yafe muku wannan, kar da ku sake nan gaba. Wallahu zu fadlin alal mu'minin, Ubangiji ma'abucin falala ne akan mu'mini. Sai aya ta gaba.
إذ تسعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون.
Ubangiji ce iz tus'iduna, tuna lokacin da wato ainihin tus'iduna kuke ƙoƙarin guduwa, wala talwuna ala ahadin, ba kwa waiwaye ma ku juya baya ku ga waye ke biye da ku. Kowa ya ga dan uwansa a guje, shi ma zai fita a guje. Shine tus'iduna, domin al-is'ad shine al-ibad, guduwa kenan ko nesanta. Kuke ƙoƙarin nesanta daga filin yaki. Wala talwuna ala ahadin, ba kwa waiwaye ma ga wani. War rasulu yad'ukum fi ukhrakum, manzo Allah yana can ƙarshen baya kun baro shi, daga shi sai mutanen da ba su wuce mutum 10 ko 12 ba, yana ta kiran ku, yana ta kiran su, yaya wane, yaya wane, mutane suna guduwa. Fa asabakum ghamman bi ghammin, sai Ubangiji ya jarrabe ku da damuwa bisa damuwa, damuwa tare da wata damuwar. Waɗansu malamai suka ce alba a nan gurin wajen bi ghammin ma'anar ta'ala ghammin, fa asabakum ghamman ala ghammin, sai Allah ya ɗora muku damuwa kan damuwa. Na farko ga damuwar an ji wa waɗansu daga cikin ku rauni an karkashe su. Na biyu ga damuwar ana yaɗa jita-jitar annabi ya mutu. Kaga wannan ai damuwa ce kan damuwa, shine fa asabakum ghamman bi ghammin. Ko kuma fa asabakum ghamman bi ghammin, sai Allah ya sakanya muku damuwa saboda damuwar da kuka sanya wa annabi, tunda ya ce ku tsaya kar ku sauko daga nan, sai kuka sauko. In kun saba umarnin sa ba zai ji daɗi ba, zai damu. To saboda wannan damuwar da annabi yayi, sai Allah madaukakin sarki kuma ya saukar muku wannan abin dan ku damu sakamakon wancan damuwar. Shine fa asabakum ghamman bi ghammin likai la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum, domin kada ku yi bakin ciki bisa ga abin da ya same ku, ala ma fatakum kai bisa ga abin da ya kubuce muku, wala ma asabakum, sannan kuma kar ku yi bakin ciki kan abin da ya same ku. Wallahu khabirun bima ta'malun, Ubangiji ta'ala khabir ne, wato ainihin mai ba da labari ne bima ta'maluna, dangane da abin da kuke aikatawa. Wajen likai la tahzanu, waɗansu malaman suka ce la ɗin nan wato sila ce, ai likai tahzanu ala ma fatakum, wato don ku yi bakin ciki akan abin da ya kubuce muku na nasara. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ɗora kafirai ɗin akan ku a wannan yan mintunan a cikin yaƙi har suka muku illar da suka yi muku. Amma kuma idan sun ce haka ne, to sai mu ce wala ma asabakum, to kuma ya za a ce da wannan ladin? Ko shakka babu ladin nan tana nan a babinta. Sai dai suka ce idan an ce likai la tahzanu, don kar ku yi bakin ciki, to ai sun ga sun yi bakin ciki, dan me za a ce dan kar ku yi bakin ciki?
An gane ko? Dan kar ku bakin ciki. To amma suka ce wannan likaila din yana da alaka ne da walaqad afa ankum, hakika Allah ya muku afwa, likaila tahzanu ala ma fatakum, dan kar ku je ku yi ta bakin ciki, ga rashin afwa, ga kuma ba ku samu nasara ba a wajen yaki, sannan kuma gashi an ji muku rauni, ga Allah bai afwa ba, to sai ya afwa. To sai afuwar ta mantar da su raunukan da aka yi musu, afuwar ta mantar da su hasarar da suka yi a wajen yaƙin. Ina fata an fahimta. Ko shakka babu likaila ɗin nan za ta fi yin alaka da wannan walaqad afa ankum. Wallahu khabirun bima ta'malun. Ubangiji mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Sai ce
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم.
Ubangiji ce summa anzala alaikum min ba'dil ghammi, sannan Ubangiji ya saukar muku min ba'dil ghammi, bayan damuwar da kuka samu kanku a ciki, sai ya saukar muku amanatan, aminci, wato tsoro ya kau daga cikin zukatanku, nu'asan, har kuka rinka samun gengedi da barci. Ɗaya daga cikin sahabbai ke cewa na ɗauki makami na faga takobi na a gabana, amma saboda gengedi har take kwacewa a hannuna sai na sake ɗaukanta. Ma'ana ka san idan kana cikin jin tsoro baka iya barci. To amma saboda Ubangiji ta'ala ya kwantar da hankalinsu sai ya sa musu wannan nutsuwar da waɗansu ma har gingidi suke a filin yaƙi fa. Anzala alaikum min ba'dal ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum, gengidin da ke lulluɓe wani sashi daga cikin ku, wa ta'ifatun, amma waɗansu sashin kuma qad ahammatuhum anfusuhum, su kan tasu ta ishe su, munafikai kenan. Yazunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya, suna yi wa Allah zato ba zato na gaskiya ba, zato irin na mutanen jahiliya, wato zaton Allah ba zai taimaki annabinsa ba, zaton Allah ba zai cikawa annabinsa alƙawalin da ya masa ba. Kaga wannan mummunan zato ne ga Allah. Yaquluna, suna cewa hal lana min al-amri min shay, shin muna da ta cewa ne cikin wannan lamari na yaƙi? Ma'ana ba mu da ta cewa a cikin lamarin wannan yaƙi ko a cikin lamarin nasara ko rashin ta. Kul, ka ce da su innal amra kullahu lillah, al'amari gaba ɗaya a hannun Allah yake, nasara ko rashin ta. Yukhfuna fi anfusihim, su munafikai suna boyewa a cikin zukatansu ma la yubduna lak, irin abin da ba sa bayyana maka shi da harshe, sai su faɗi da daɗin magana amma a zuci ko mummuna. Yaquluna, suna cewa law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, wallahi inda al'amarin a hannunmu yake da ba mu zo nan an kashe.